Wani lokaci na yi magana akan siyasa, sai wani ɗan siyasa ya zo yana habaici: "A'a, malamai kawai ku ku zauna a malantanku, ku daina saka baki a irin abun da ba ku san kansa ba, kaza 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 kaza." Na ce, "Me ban san kansa ba? Me ban san kansa ba? Siyasar Najeriya, siyasar Najeriya, ai ko a Sweden na je na zauna na shekara 50, in za a yi siyasa a Sweden ya kamata 'yan jarida su buga mun waya su ce, 'Malam Tijjani, siyasar Sweden ɗin nan meye hasashenka tun da shi?' Haka ne, haka ne ko baka ba? Ko a Sweden na zauna na shekara 50, ya kamata in za a yi siyasa a Sweden 'yan jarida su kiran su tambaye, "Me hasashenka akan siyasan tun da shekaranka 50 a ƙasar?" A ƙasan da iyaye da kakanni na duka abun suke, in shekara 50 a ƙasan ka ce wai ban san me yake faruwa ba? Wallahi siyasar Najeriya ko tumakinmu aka buɗe musu baki za su iya comment. Ko tumakin Najeriya, ko tumakin Najeriya Allah ya buɗe musu baki, wallahi za su iya comment akan siyasar Najeriya. Shikenan, don ina wa'azi ba dan yi magana akan siyasa ba? Don ina wa'azi shine ni ban san abin da siyasa take ciki ba? Haba malam. Waton abin da ƙasar mu take buƙata, ku ji, shine mazaje. Abin da ƙasar mu take buƙata mazaje. Abin da ƙasar mu take buƙata sadaukarwa. Abin da Arewa take buƙata mazaje. Abin da Arewa take buƙata sadaukarwa. Wallahi wannan ne kadai, wannan ne kadai zai taimake mu in muka samu taimakon Allah muka koma zuwa ga Allah. Dole mu koma zuwa ga Allah. Dole mu zama akwai sadaukarwa, akwai jarumai waɗanda al'ummar ce tunaninsu a gabansu. Wallahi shine kawai hanyar da za mu koma daidai. Amma wannan balangwajen kar ka taɓa tsammanin hanya ne da wai za a fita. Dole ne malam, dole ne da malamanmu, da 'yan siyasanmu, da 'yan bokonmu, da masu mulkinmu, da masu kuɗinmu, duka a haɗu na waje da na ciki, a zo a zauna a samar da mafita wa ƙasar, a samar da mafita wa Arewa. Kuma dole aikin za a yi shi ne kawai a babi na sadaukarwa. Ba za ka yi shi ne don kana da maslaha ba ko don buƙatar ka za ta biya. Za ka yi ne don ka da na 'ya'yanka da jikokinka. Jama'a mun fahimta? Dole sai an yi tunani. Wannan kara zube rambatsau da ake yi ba za a taɓa samun mafita a haka ba. Tunani ake yi ta ina za a samo bakin zaren. Wannan irin zuba kuri'u da ake yi, marasa hankalin adadin kuri'unsu ya fi adadin kuri'un masu hankali. To ta ina za a samu mafita? Yanzu wadda aka bashi taliya ya yi zaɓe yana da hankali? Babu. Jama'a mun fahimta? To irin waɗannan kuma su ne adadin masu kaɗa kuri'a. Saboda haka sai an samu tsari a al'ummance na jagoranci. Kowace jiha, kowane yanki, kowane lardi, su sun san dattawansu nagartattu masu ilimi da hangen nesa, wadda ba za a saye su ba kuma ba za a buɗe musu ido ba. To sai su zam jagororin mutanensu wajen haska musu inda za a dosa a siyasance. Amma a ce kowa ya yi gaban kansa, to waɗannan marasa hankalin ba za su bari a yi abin kirki ba. Jama'a mun fahimta? Yaro ne an kai shi jami'a, kuɗin da ake tura mishi ya kashe, wani ya shiga shaye-shaye, wani ya shiga bin mata, wani ya ƙi zama a makarantan. Yanzu wadda bai san daɗin ilimi ba ya kamata a bashi kuri'a ya zaɓo shugaba? Saboda Allah, wadda za a bashi kuɗin makaranta ya je ya ba wa mace, wadda za a bashi kuɗin makaranta ya sayi kayan shaye-shaye, ya kamata wannan a ce a bashi kuri'a ya zaɓo mutane shugaba?